Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 7.
Washe gari Laraba, nesa a samun baba kafin ya tafi wajen aiki. Na gaida shi ya amsa yana kora shayin da Alawiya ta haɗa mishi, yayin da Ramata take zaune a gefen shi a hakimce. Yadda na zaune a gaban shi, na san cewa ya san dalilin yin hakan, amma ya basar da ni. Ban yi fushi ba, na kaskantar da murya na ce, "Baba, zancen registration ɗina." Da farko shiru ya kaman ba zai yi magana ba, can kuma ya gyaran murya. Ya ce, "Kuɗin nan naki fa sai dai ki yi haƙuri zuwa satin da zai kama. Ranar Litinin zan biya wa ƙaninki kuɗin WAEC da NECO, abubuwa za su min yawa." Wani abu da ya kusa bani dariya shine jarabawa WAEC da NECO za ta iya jira hannan da watanni 5 zuwa 6 masu zuwa, tunda dai ba a fara zancen yin ta ba. Balle a kai ga saka deadline ɗin da waɗanda ba su biya ba ba za su rubuta jarabawa ba da sauransu. Na so in tunasar da shi hakan idan ma mantawa yayi. Yadda na ga ya zubo min ido yana jiran ya ji ta bakina. Ramata ma da Alawiya sun zubo min nasu, suna jiran in yi magana. Kila dalilin haka ma baba ya yi fushi. Satin saman ma ya zo ya ce ba shi da kuɗi. Hakan ya sa na haɗiye takaicina da malolan da ya tsaya min a makoshi. Na ce babu laifi, Allah ya hore. Na tashi na ƙara gaba. Ban yi kuskuren kallon da suka bi ni da kallo baki a ɗage ba. Magana ta gaskiya ita ce na gaji da takaicin da suke guma min, daga baban har su, a kullum kuma a koda yaushe. Hidimar kansa da ta 'ya'yansa ce farko a idanunsa. Ko da tawa matsalar ta fi buƙatar agajin gaggawa. Haka za a sha kulatin ɓangaro da al'amarina, har sai an biya musu nasu buƙatun. Idan kuma ne magana sai cibi ya zama ƙari. All tables will turn and beds will be off. Sai laifi ya dawo kaina a ce na ci gaba bakin ciki, su ce ba na son ci gaban su ko na 'ya'yansu, su ce ba ni da godiyar Allah. Daga ƙarshe kuma su sanadin abin da ba za a yi min abin nan ba kenan. Idan ma an yi, to a ƙurarren lokaci ne. Saboda haka na ga me amfanin yin maganar. Babu abin da hakan za ta ƙarar da ni sai ɓacin rai. Me ya kuma amfanin sanya maganar a cikin rai? Again, sakamakon hakan dai ɓacin rai ne. Da haka ne wurgi da magana cikin kwandon shara, na ci gaba da harkokina cikin kwanciyar hankali. Sai dai baban na fita sai gara mata ta fito da dan ƙareren Swiss daga ɗaki. Ta fito tsakar gida tana bawa Aliyu ɗanta da bai je makaranta ba labarin jiya baba ya bata kuɗi, 22,000 ta siyo. Ya kuma ƙara mata da 3,000 kuɗin ɗinki. Ta ce maza maza ya zo ya kai mata wajen tela ya watsa mata ɗinki na rashin mutunci na shiga taron manya. Na san duk da in ji haushi take yin hakan. Saƙonta kuma ya shige ni yadda ya kamata. Na ji haushin. Sai dai wannan karan ma maimakon magana, sai na kaɗa kaina na shige ɗaki. Ai sai ina wajen sannan za ta yi tunanin sako ni ko? Sai dai daga yadda na ga fuskar Alawiya, to ta shaƙa da yawa. Na san a cike take dam, ƙiris take jira ta fashe. Na san kuma da zarar baba ya dawo za ta tare shi da maganar. Idan Allah ya taimake ta ya ɗora ta akan shi, ita ma ya siyo mata les ɗin, ko ya bata kuɗi ya ce ta ɗinka. Wanda kuma na san da ƙyar ne, hakan sau ɗaya yake faruwa a gidanmu a shekara. A tunanina idan mutum ya sayo matar shi wani abu, ita ma ɗaya tana da haƙƙin ya siya mata irin shi, ko kuma ya bata adadin kuɗin da ya ɓatar wajen siyan wancan abin. But no, banda gidanmu, ban taɓa ganin haka ba ko da wasa. Yawanci idan abu makamancin haka ya faru, sai dai hakan ya ƙare ga faɗa kawai. Ita Alawiya ba ta da haƙuri, kullum aka yi hakan sai ta buƙaci ita ma a bata nata kasan. Lokuta ɗaiɗaiku ne baba yake bata, ba su fa ɗaga hannu a ƙirga su ba. Wani lokacin tausayinta da 'ya'yanta yana cika raina, amma na fi tausaya wa Ramata da nata 'ya'yan. Wannan rana haka na yi shi smoothly. Da yamma ina kicin ina tuƙa tuwon dare, Maryam ta faɗo kicin da sauri. Wayata da na bata ta kallo tana ringing a hannunta. Ta miƙo min, na duba na ga kiran Janan ne. Da sauri na ɗaga ina murmushi. "Hi," na farta a hankali da niyyar gaisuwa. Ta ce, "Hi yourself, yaushe kike da niyyar dawowa makaranta ne? Ni fa har na dawo Zaria." Na zaro ido cike da mamaki. "Wow, lalle kina ƙaunar Zaria da yawa. Ni yanzu haka ban san ranar dawowata ba." Ta yi dariya, ba na son shaƙiyanci wallahi. Me abin so ne a Zariyar? Kin san da magana exams ɗinmu na council? Ana fa tunanin upper week za a yi. Kin san wasu lecturers sun fara shiga aji kuwa? Na dafe kai. Damn, subhanallahi. Daga dawowa? Ta sake yin dariya. Exactly abin da na faɗa. Saboda haka ki fara tattaro naki ya naki. Ki cicciɓo kanki ki taho wallahi. Gobe insha Allah zan shiga in ga yadda ake ciki. Na yi shiru ina kallon wutar da take ci balbal a cikin murhu. Da ƙyar na samo muryata. Ina tunanin ko sai dai in yi karatuna a gida. Ni da Zaria maybe sai dai upper week ɗin. Tunda na ji ta rikice. Ban gane ba, me ya faru ne? Baki da lafiya ne? Ko ni ne a gidan ba shi da lafiya? Na ce san ba haka ba ne. Ke da kika san ban yi registration ba? Ta ce sai aka yi yaya? Ban yi mamaki ba, na san haka za ta faɗa. Na ce sai ba ni da wajen zama. A kan ki zan zauna idan na dawo ba a riga an bani ɗaki ba? Ta ce ko ba za ki zauna a kaina ba kya zauna a ɗakina. Ki zo sai ki zauna da ni kafin ki biya. God, wai kowa ma sai na yi guessing ɗinsa daidai? Shi ma na san abin da za ta faɗa kenan. Na ce nope, na gode, amma zan jira a gida har sai na kammala komai sannan. Shiru ya biyo baya. Again na san faɗa ne zai biyo baya.
Ilai kuwa. Wai na ila, ni ce ba kya son zama da ni ko kuma me? Kada ki manta last time ma abin da kika yi min kenan. Hutun Kirsimeti wannan da aka bayan na kwana 4 kin zuwa kika yi mishi a gidan yaya. Kika zauna ke kaɗai a ɗaki kamar mayya. Yanzu ma kuma kina faɗa min wai zaki zauna a gida. Ba kya son zama da ni ne? Na kai hannu na sosa bayan wuyana. Ni da ma na san za a rina. Na ce kamar ya bana son zama da ke, ya ma za ki ce haka? Wannan karan muryarta ta fara ɗagawa cikin alamun faɗa ta ce, haka ne mana, kada ki manta. Duk lokacin da na miki tayin ki zo ki zauna ko wani abu makamancin haka, sai ki hauka maka kina wani kawo excuses. Me kike so in zata idan ba haka ba? Na girgiza kaina kamar ina gabanta. Wallahi ba haka ba ne Janan, ba haka ba ne. Kin dai san yadda muke sarai da matar yaya da kuma kannanta. Ba na son harkar da zan je gidan mutane in zauna. Wata magana da bata dace ba ta zo ta fara fita, ko kuma rashin haƙuri na ya sa in zo in yi abin da zai janyo mana matsala, shine kawai. Da alama maimakon magana ta sanyaya mata rai, sai ma ƙara tanzara ta ce ta ce, to a kansu zaki zauna ne da za su yi ƙorafi? Idan kin zo ɗin duka kwana nawa ne da zaki wuce hostel abinki, ba lalle kullum sai kin haɗu da su ba. Na ce duk da haka Janan, gaskiya ki yi haƙuri kawai. Zan ƙara tarzawa dai in gani, tunda jarabawa ce kawai. Zan yi karatu na a gida, sauran lectures ɗin idan na dawo I will catch up with you. Ta ja ɗan siririn tsaki, ai sai ki je ki ta yi, sarkin kafiyar kai. Ba na taɓa nuna miki gabas ki ba sai dai ki yamma. Ta katse waya tana gunguni. Na saki murmushi a hankali ina girgiza kai, Janan kenan. Sai dai ba a yi mintuna 30 ba sai gashi ta sake kira na. Na ɗaga da sauri, sai dai tun kafin in yi magana ta riga ni. To yaya dai ya ce ki haɗo kan kayanki ki taho gobe. Kafin in ce komai ta kashe wayar, na bi wayar da kallo baki a ɗage. Dawowar Maryam ya sa na miƙa mata wayar na cigaba da tuƙin tuwo na cike da sake-sake. Wani ɓangare na zuciyata yana faɗa min in je, wani kuma ya ce min a'a. Na farko dai ban taɓa zuwa gidansu na kwana ba. Na biyu ga tsamar da muke yi da ƙanwar matar shi. Na san da ƙyar ne idan wata rana duk kawai da kaina na kasa biye mata mu raba hali. Sannan ni bana son zuwa gidan mutane haka kawai in zauna musu. Ni duk wani abu da zai sa in zama uncomfortable bana son shi ko kaɗan. Na gama tuwon na gyara kicin ɗin tsaf. Wanke-wanken na bashi sai gobe dan dare ya riga ya yi. Kulolin da na zuba wa baba nashi, na cicciɓa na tafi kai mishi ɗakin Alawiya da ke da girkin ranar. A gefen gado na same ta zaune dafa da gefen cikinta. Na ajiye kayan a ƙasa, na kalle ta cikin kulawa na ce, "Anti, ba kya jin daɗi ne?" Ta dago ta kalle ni. Fuskar ta na yamutsawa cikin nuna jin ciwo, ta ce babu komai, cikina ne yake ɗan juyawa, amma zan sha magani. Sai dai jikina ya bani ba wannan ba ne. Za ta iya yiwuwa ciwon cikin ne, amma ba na shan magani ba ne. Jikina ya bani wani abu ne daban. Kai kawai na gyaɗa mata, na mata fatan Allah ya bata lafiya na fita daga ɗakin. Ina yarinya kimanin shekaru 8 na fara ganin haka. It was weird. Wani lokacin kalar idanun mutum ce za ta canza. Wani lokacin hayaki ne zan ga yana fita daga waje ko jikin mutum. Wani lokacin jikina ne kuma kawai zan ji ya bani. Wanda aka yi wa sammu ko wanda ya yi sammun, da wajen da aka binne ko kuma aka ƙona abin da aka yi. Cikin ikon Allah duk ina iya gani. Mama Allah ya ji rai. Farkon abin ta ce iska ne. Malam Bako ya ce ba lallai sai shafar aljanu ba ne yake kawo hakan. Iko ne kawai da wata hikima ta Ubangiji ba wani abu ba. Ko ma dai menene ina gode wa Allah. Zaman mama da Ramata na sha ganin ire-iren abubuwan nan. Wasu lokutan a ban ɗaki daidai wajen tsugunno, sai dai in ciro layoyi. Wasu lokutan ƙofar ɗakin mama, wata rana na baba, sai dai in ɗauke su kawai in kai wa malam. Ko mama wata rana bana faɗa wa balle ta sani. A yanzu haka bayan su malam da yaya babu wanda ya san da hakan. Ina shirin kwanciya Janan ta sake kira na, a sanyaye na ɗaga. Ta ce har kin gama shirin ko? Ni sai ma ta bani dariya na ce wani irin shiri kuma kike magana a kai? Ta ce dawowa mana. Sai da na ɗan yi shiru kafin na fara magana. Look Janan, ta yi saurin katse ni. A gani na koyan kan naman ki za a dinga yi. Hakan ba zai hana ki ki zuwa ki zauna da ni ba. Haba na ila, ba fa cewa aka yi zaman har abada zaki ba. Duka duka sati nawa ne, za su kai 2? Ki zo mu zauna mu shirin exams ɗinmu. Mu fara fuskantar project da suke tunkaro mu. Kin san idan kika zauna a gida babu abin da zaki iya yi. Na riga na yi wa yaya magana. Ya kuma ce babu matsala zaki iya zama. To me kike jira kuma? Matar yaya da kannanta duk ba matsala ba ne. Ba fa a gidan zaki dinga wuni ba. Na kaɗa kai gefe guda. Ta wani ɓangaren haka ne, amfani na ne. Da haka na ɗaga baki na ce, to zan sanar da baba, amma sai ranar Lahadi zan taho. Ihun murnar da ta saki ya sake bani dariya, na girgiza kaina kawai. Ta ce ko kefa sai ki fara shirin tahowa. Na ce in Allah ya yarda. Muka yi sallama da ita na kashe wayar. Ko da na faɗa wa baba cewa ya Allah ya kai mu kawai. Babu tambayar yadda mutanen gidan suke, ko yadda ita yarinyar take. Shi dai kawai ya ce to. Na koma ɗaki na fara haɗa kan kayana, wanki na fara yi. Rana ta fara yi lokacin na ji wani irin gurnani mai kama da kuka yana fitowa daga ɗakin Anta Alawiya. Da sauri na saki kayan da nake wankewa na faɗa ɗakin. Kwance da ciki a tsakiyar gado ita ce dafa da cikinta tana ihun kuka. Na tallafo ta jikina ina tambayar ta lafiya, amma ta kasa magana.
Yadda take yi hannun fashinta yana alamun ɗaukewa, ya sa na ji wani irin tausayinta ya lulluɓe ni. Na tashi na ɗauko kofi na ɗebo ruwa. Na zo na dinga mata tofi a ciki. Ayoyin tsari da kariya na karanto na tofa mata a ciki. Na tallafo kanta na ɗura mata ruwan. Wani yana zubewa a ƙasa, haka nan na ɗura mata. Sauran ruwan da ta yi kuma na shafe mata cikinta da shi. Mintuna kusan 40 a haka, sannan ciwon ya fara lafawa. Ta fara zufa kamar wadda ake kwararawa ruwa. Na tashi na ƙara mata iskar fanka. Da ta ɗan dawo cikin hankalinta na taimaka mata ta koma kan gadonta ta kwanta. Ni kuma na fita. Da wannan abin da ake yi, Ramata tana tsakar gida a zaune tana jin rediyo abinta. Na yi kwafa kawai lokacin da muka haɗa ido da ita. Duhu yana fara yi na saɓule jikina na fita daga gidan. Inda na ga Lubuna jiya, nan na duka ina haskawa da fitila har na hangi inda nake nema. Hannu kawai na sa ina tone wajen kasancewar ƙasa ce a wajen. Hannuna ya fara cin karo da wasu irin duwatsu da ban taɓa gani ba. Wasu irin kala ne da su ba baƙaƙe ba, su kuma ba jajaye ba. Sai da na ciro kusan guda biyar, sai kuma na ga wata tsohuwar wuƙa. Gashin dabba kamar na tunkiya dankare a jikin wukar gaba da baya. Na yi bismillah na ɗauke su na naɗe su baki ɗayansu na mai da ƙasar wajen. Na rufe kamar babu abin da ya faru, na shige gidan su Inna. Na zube su a gaban Inna ina mata bayani. Ta hau tafa hannaye tana salati. Ta ce, "Wannan ai sai dai a ƙona. Allah dai ya kiyashe mu da rashin tsoron Allah irin na mutane. Allah kaɗai ya san mugun abin da yake kunshe da wannan abin." Na ce, "Duwatsun fa, ya za mu yi da su, tunda ba lalle su ƙone ba su?" Ta ce, "To sai dai a nuna malam ya gani, sai mu ji abin da zai ci." A nan take muka ƙona wuƙar, wata iriyar ƙara ta dinga fita daga jiki. Ga wani irin wari kamar na bunsuru da take fitarwa. Haka dai muna tsaye ta gama ƙonewa ƙurmus. Inna ta ɗauki wuƙar ta haɗa da duwatsun nan, sai da na yi sallah sannan na koma cikin gida. A haka dai na lallaɓa zuwa ranar Lahadi, ƙarfe 10 na safe na shiga tasha, bayan na yi sallama da mutanen gida. Muna shigowa Zariya kiran Umar ya shigo cikin wayata kamar ya sani. Kamar ma babu network a inda muke, saboda bana jin shi ta ɓangaren da yake. Na gaya mishi bana jin shi, amma idan na ƙarasa gida zan kira shi, na kashe wayar. Muna shiga tasha mota ta samu waje ta yi fakin. Na biyo jerin waɗanda suke fitowa, na ɗauki akwatina da jakata. Fita ne daga tashar ina wurga idanu na tsallaken titi don hango abin hawan da zan kira, kamar wanda yake jira. Ina fita Umar yana tsayawa a gabana. Ya yi murmushi lokacin da yake fitowa daga motar shi. Ni ma na mayar masa da martanin murmushin. Ya tsaya a gabana yana kallo na. "Welcome, sweetie." Na saki dariya a hankali ina kallon shi cikin girgiza kai. "Is this supposed to be a surprise welcome?" Ya yi murmushi, ya ce, "Ko kaɗan. Na kira ki in faɗa miki na fito ɗauka ki sai na ji baki jina. Maza shigo mu wuce, kada ki zube min a nan saboda gajiya." Ya ƙarasa faɗan haka yana buɗe min ƙofar gidan gaba. Na sulala jikina cikin motar ina murmushi. Tafiyar meli awa 4 ba za ta gajiyar da ni haka ba, Umar. Ya mai da murfin mota ya rufe tare da cicibar akwatina da jakata ya sa a bayan boot. Ya zagayo ya shiga wa motar ki. Sai lokacin ya juyo ya kalle ni, "Sai ina?" Na ce, "Gidan su Janan." Ya yi jim kafin ya juyo ya kalle ni. Fuskar shi na ɗauke da alamun tambaya, cike kuma da mamaki. Na ajiye ajiyar zuciya. Cikin alamun bayani na ce, "A can zan zauna zuwa lokacin da zan samu wajen zama." Ya ce, "Shine baki faɗa min da wuri ba? Da baki je wajen momi kin zauna ba?" Na ɗaga baki ina kallon shi kamar wanda ya fitar da sabon kai. Ya kyalkyale da dariya yana dukan sitiyari. "Just kidding." Kai kawai na iya girgizawa. Abin ma sai ya bani dariya. Kawai sai a ga budurwa ta je gidansa saurayi zama, babu aure kuma babu komai. A can ƙasan zuciyata ina tunanin ai ko da a ce mominsa da sauran ƙannansa suna so na, ba zan iya wannan ɗanyen aikin ba. Har yanzu ba mu gama clicking waje ɗaya ba da ‘'yan uwansa. Ban san dalili ba, amma na fi danganta hakan da rashin sanin juna sosai da muka yi. Ya juya baya yana lalube cikin wata leda har ya ciro gwangwanin Maltina ya miƙo min. Na amsa sanyinta na ratsa hannuna. Na fasa na kafa kai na ɗaɗɗake. Na ajiye numfashi in bliss. God, kamar ka san abin da nake buƙata kenan. Ya murmushi kawai tare da jan motar muka tafi. A ƙofar gate ɗin gidan yayi Bilal ya fakin ɗin mota tare da kashewa. A ƙofar gidan Halima da Salama ƙannan Anti Rahima suna zaune a ƙarƙashin inuwar babbar bishiyar mangwaron ƙofar gidan. Da alama hira suke yi ko kwance shan iska kawai. Na buɗe marfin motar na zura ƙafata waje na fita. Shi ma Umar ɗin ya fito, da suka bi mu da kallo. Na gyara zaman gyale na a kafaɗata ina kallon shi na ce, "Na gode Umar, bari in ƙarasa ciki." Ya yi murmushi, "It's my pleasure." Zagayawa ita baya ya buɗe boot ɗin ya ciro min kayana da ke ciki. Ya sake buɗe bayan mota ya fito da shopping bag ya miƙo min. Na ɗaga baki zan yi magana ya saurin katse ni. "Snacks ne kawai da drinks, ba wani abu." Na sa hannu biyu na karɓa ina mishi godiya. Ya girgiza kai. "Kila zuwa anjima idan na gama abubuwan da nake yi da wuri zan biyo." Na ce, "Allah ya kai mu anjima." Daga haka ya sake zagayawa ya shige cikin motar shi ya ja ya bar wajen. Na ɗauki akwatina a hannu ɗaya. Ɗayar kuma na ɗauki ɗaya jakar da ledar da Umar ya kawo min, na tunkari gidan. Strangely na ji bugun zuciyata ya canza.
Na danganta hakan da nervousness. Halimo ta kalle ni tana murmushi. "Ashe yau kike tafi, sani da zuwa, ya hanya?" Na ɗan saki tight murmushi, gajiyar da na kwaso tana sake lulluɓe ni. Na ce, "Lafiya ƙalau, sannunku." Na gaishe su ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, da suka amsa min na wuce cikin gidan. Da cikin ƙannan Anti Rahima har ma ita Rahiman, Halimo ta fi su sanyin hali, shiru-shiru da kuma rashin rawar kai. Shi yasa ta mu tafi zuwa ɗaya da ita. Har wani lokacin idan na je gidan mukan ɗan yi hira da ita. Salama kam, tsabar tsiwa da rashin mutunci yasa ranar farko da muka fara haɗuwa da ita muka kusa yin baran-baran. Ba ta da kirki ko kaɗan. Za ta iya tsaga tsakiyar idanun mutum, ko ma wane ne shi ta yanka mishi rashin mutunci ta ƙara gaba. To kada kuma Adi ta ji labari, ita ta dame su ta shanye. Ni dai fata na ɗaya, in samu in gama ɗan zaman da zan yi da su lafiya ba tare da wani rikici ba. Shi yasa na taho da ƙuduri kuma da burin kai zuciyata nesa. Zan kau da kai daga al'amarinsu ko da za su taka ni su kuma maida ni ba komai ba. A taƙaice dai, na ci ɗamarar baiwa banza ajiyarsu. Ina bi ta ƙofar gidan mai gadin gidan Ahmad, ɗan matashi kuma buzu, ya fito daga ɗan ɗakin shi da sauri yana min oyoyo. Na yi murmushi a gajiya na amsa, ya karɓi akwatin hannuna da jakar ya biyo ni a baya har sashen yayi Bilal ɗin. Na buga ƙofar falon gidan. Jin alamun ƙofar a buɗe take yasa na tura ƙofar na shiga, bayan na cire takalmina a nan ɗan korido ɗin da suka tanada musamman saboda ajiye takalma. Ahmad ya ajiye min kayana, na sake ɗauka na shiga babban falon nasu, baki na ɗauke da sallama. Rahima da ƙawarta Adi na zaune suna kallo, gefen su gwangwanayen lemuka ne da plate wanda nake tunanin sun gama cin abinci daga ciki. Babu wanda Allah ya bata ikon amsa min sallamar da na yi, sai kallo da dukkaninsu suka fara bi na da shi, da ni da kayan hannuna. Duk ƙoƙarin da na yi sai da na ji zuciyata ta fara rawa. Wani ɓangare na zuciyata mai rauni ya fara raya min over and over. Zuwa na nan gidan was a bad idea. Yana kuma ƙara gaya min dalilai da dama masu nuni da cewa gaskiya yake faɗa min. Bisa wannan dalilin da ma wasu, yasa na ji na fara tantama anya ba zan juya inda na fito ba kuwa? Musamman tun da Janan bata riga ta san da zuwa na ba. Zan iya ce mata wani uzuri ne na gaggawa da yasa na koma gida, ko rashin lafiya, ko daidai lokacin ƙofar ɗakin Janan ɗin ta buɗe, ta fito daga ciki. Muna haɗa ido da ita ta saki murmushin da ya haskaka mata fuska ga baki ɗaya. Ban san dalili ba, na ji wani irin ƙwarin gwiwa ya shige ni. Wani overconfidence da na rasa daga inda yake. Da sassarfarta ta ƙaraso wajena, ba ta yi wata wata ba ta janyo ni ta rungume. Sai da ta gama murna gani na sannan ta sake ni. Ta ja baya tana ƙare min kallo tun daga sama har ƙasa. "Ke hutun nan daɗi ya miki sosai fa da alama. To zo mu je daga ciki dai ki sallah ki huta." Ta kama akwatin hannuna ta fara ja. A hankali na mai da kallo na ga su Rahima da har lokacin idanuwansu na kan muƙur. Yadda suka yi sa na fara tunanin anya sun san da zuwa baƙuwar da za ta zauna musu a gida har na 'yan kwanaki kuwa. Na yi ƙoƙari na danne uneasiness ɗin da nake ji a jikina. Ko ma dai menene, tsakanina da Allah bana son wani abu ya je ya zo, a dinga cewa ta dalili na hakan ya faru. Da haka na dage tun ƙarfina na ƙaƙaro murmushin da ni kaina na san cewa sun san na yaƙe ne. Gajiyar da ne ta ƙara wazinin abin. Na ce, "Anti Rahima, Adi, sannun ku da gida." Adi ta amsa da lafiya lau, yayin da Rahima ta ɗauke kanta daga gare ni ta mayar kan Janan. Cewa te wai, "Wannan fa?" Na yi kwafa a ɓoye, wani wannan fa. Sai ka ce wata shara ko kayan wanki, yadda ka san bata taɓa ganina ba. Janan da bata kula da rainin wayan tambayar da ta zo da shi ba, ko kuwa ta fahimta faskewa kawai ta yi? Cikin murmushi ta ce, "Anti ƙawata ce fa Na'ila. Ya ya faɗa miki za ta zauna da mu kafin ta samu wajen zama a cikin hostel." Anti ta sake waiwaiwa ta kalle ni fuska a murtuke, bakinta a tsuke. Wanda ba ƙaramin ƙoƙari ne wajen danne dariyar da ta kamo ni ba, sanadiyar ganin expression ɗinta. Ta ce, "Zama da mu ko ke?" Janan ta ɗan yi tiras. Kafin ta sake yin murmushi ta ci gaba da jan akwatin zuwa ɗakinta, tana furta, "Muje." Ban ƙara waiwaye su ba na bi bayanta. Sai dai ko daga inda nake ina iya jiyo muryarta da maganganun da take yi da ɗan ƙarfi. Obviously yanda za mu jiyo ta sosai. Shi ma baby da ɗan banzan kwashe-kwashe. Kawai babu dangin iya babu na bafuka wani kwaso mana yarinya da baka sani ba, ka ajiye mana a gida? To da wanne yake so mutane su ji? Da wannan ƴan rainin wayan ƙanwar tashi ko kuwa da wata bare kuma? Ta yi shiru tana sake yin kwafa. Wai wani kafin ta samu ɗaki, ko kuma kwaɗayi ba? A dai zo a zauna ɗin, a ga idan wata tsiya za a ɓamɓara daga jikinmu. Sauran magana ta mutu lokacin da muka shige ɗakin Janan muka mai da ƙofa muka rufe. Janan ta dubi fuska ta cike da damuwa. "Dan Allah ki yi haƙuri da abin da ta ce." Na ɗaga kafaɗa ta cikin nuna alamun rashin damuwa. Duk da cewa kawai don kada ta damun ne na faɗi hakan. Amma fa magana kwaɗayin nan ta taɓa raina sosai. Na ce, "Menene abin jin haushi a maganganunta? Babu komai wallahi, bari in yi sallah." Ta ce to, lokaci ɗaya kuma ta fita daga ɗakin, ni kuma na faɗa ban ɗakinta. Ina idar da sallah ta turo min plates da bowls na abubuwa. Na kalle su ina kwashewa da dariya na ce, "Baiwar Allah, ina kike so da kawai nan abubuwa? Ba dai ciki na ba ko?" Ita ma ta yi dariyar.
Na san ki da rashin son cin abinci idan za ki yi tafiya, na tabbata rabanki da abinci tun karin safe. Na yi shiru ban amsa ta ba saboda haka ne. Shi ma karin safen da na yi shayi ne kawai, babu abin da na haɗa da shi. Daga shi sai Maltina ɗin wajen Umar. Haka ya tuna min da leda da ya haɗo ni da ita. Na tashi na naɗe abin sallar, na koma gefenta na zauna bayan na ɗauko ledar. Lemuka ne kala-kala a ciki, wasu juices, wasu kuma fruit juice, sai tarkacen donuts da cupcakes. Tare muka ci abincin da ita muka gama. Bayan mun gama ta fita da kwanukan abincin, yayin da na ciro wayata daga cikin jaka, na hau kiran 'yan gida, ina sanar da su na sauka lafiya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Da fatan mun sha ruwa lafiya, ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.